Littafin Ruhina, littafi na biyu wanda shahararriyar marubuciyar nan ta rubuto mana shi, Maman Sultan, ni Fatima zan karanto muku shi. Bismillahirrahmanirrahim.
Ku shiga YouTube ku lalibi tashar Zafafan Hausa Novel, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun zafafan littattafan Hausa a koda yaushe.
Ci gaban labarai. Nan ko Husna ta ci gaba da cewa, "Baby, ka san fa bikin mu sauran wata 3 kacal ya rage." Ya ce, "Na sani, baby." Husna da Yash sun haɗu ne a ƙasar Morocco, wato a wajen wata shaƙatawa da ake kira Delbon. Daga nan suka haɗu, tasu ta zo ɗaya. Nan suka kulla soyayya mai ƙarfi tsakaninsu. Duk da dai Husna tana ɗauke da wasu halaye da shi Aiman bai cika so ba, amma kawaici yake yi kawai, yana ganin halama ko don tana ƙasar Morocco ne. Bayan haɗuwarsu da wata 2, Aiman ya tura iyayensa batun aurensa da Husna. An sa rana bayan kammala karatun Husna da wata 3. Kamin lokacin, wato shi Aiman Yash kenan, ya samu hutu wajen aiki. Ƙasar shi ta yi da cewa, "Baby, idan kin tafi zan yi missing ɗinki sosai." Cewa ta yi, "Ni ma zan yi missing ɗinka sosai, baby na." A shagwaɓe take faɗin haka kamar za ta yi kuka. Zaro ido yayi ya ce, "Haba baby, ke nan ba da jimawa ba zan zo gare ki." Ta ce, "Allah hubbi na?" Ya ce, "Eh." Fuskan nan a ɗaure tam. Ya ce mata, "Eh." Ta yi farin ciki domin tana matuƙar son sa. Nan suka ɗan yi hira. Ummi ta matsa musu da su tafi domin su ci gaba da shirin su na komawa gida Najeriya. Haka suka yi sallama. Ita ko Ayyan ɓangaren ta, bayan suna dawowa daga makaranta ita da Mina, nan suka biya suka karɓa ma Mami kuɗin adashi daga gidan Mariya. Suna tafiya ita da Mina suna hirar makarantarsu yadda yau ta kasance musu. Ita ko Mariya mai kuɗin adashi wata mata ce wacce ta kafa gidan adashi, adashi na gaskiya da aminci, ba irin wannan adashin nan da ake yi na zamba ba. Dalilin hakan yasa ne Mami ta shiga tare da mahaifiyar Mina. Suna nan suna tafiya suna hira, sai ga Larai ta ɗauko tallan ƙwai. Tana ganin su ta tuntsire da dariya. "Wai ku a dole karatu kuke bayan labarin ku duk a gari ya bi karuwanci kuke yi kuke zuwa?" Nan ko Mina za ta yi magana sabida ranta ya ɓace, sabida Mina ba ta ɗaukar raini. Ayyan ta yi saurin hana ta tare da jan hannunta. Larai ko ‘yar yaya ce, wato kishiyar Mami, mahaifiyar Ayyan. Mina ta ce, "Da kin bari na nuna mata yadda ake karuwanci kuwa, sabida ita bata san yadda ake karuwanci ba, dacewa yayi na nuna mata yadda ake yin sa." Ayyan ta ce, "Kun zama ɗaya kenan." Ta ce, "Kamar ya mun zama ɗaya?" Ta ce, "Haƙuri ita ce magani, komai zai wuce. Mina, ki yi haƙuri don Allah. Wannan abun idan dai sabo ne mun saba, wannan ba tarbiyyar mu ba ne ki tsaya kina magana da ita." Nan suka ci gaba da zantarwarsu suka bar magana. Nan ko Mina ta isa ƙofar gida, ta shiga gida, suka yi sallama da Aiman. Sorry, suka yi sallama da Ayyan, kun san sunan ne kusan ɗaya, sai hankali. Ita ko Ayyan ita ma tana isa nasa gidan ta shige ciki. Ayyan da Mina maƙota ne, aminan juna, tare suka tashi. Mina da Ayyan, kasancewar mahaifiyar Mina da mahaifiyar Ayyan kasancewa aminan juna ne, sun yi zama ta mutunci a unguwar tasu. Hakan yasa suka ci gaba da mutunci har zuwa 'ya'yansu. Idan ka ga Mina da Ayyan ko zaka rantse ka ce 'yan biyu ne, sabida ya kasance mahaifiyar Mina ita ma 'yar Maiduguri ce, wato ita ma daga dangin Shuwa Arab ɗin take. Mina ita ma kyakkyawa ce, amma duk da dai duk kyanta bata kai Ayman ba. Duk da dai Ayyan ɓoye kyanta take yi cikin hijabi, haka Mina ita ta kasance. Ɗabi'arsu ce da tarbiyyar da iyayensu suka ba su. To Allah ka ba wa kowa iyaye na gari masu kula da su, su ba su tarbiyya da ya dace da su ta addinin Musulunci. Amin. Ɓangaren Morocco ko, Yash ne kwance cikin lallausan gadon nan da ka gani ka san sai wane da wane Irinta. Fuskar nan tashi cikin annuri, da ka gan shi zaka san baccin nan da yake yi ta cikin farin ciki yake yin ta. Bai fi minti 2 ba sai ga Aiman ya farka, amma idanun nan nasa a rufe, yana furta, "Ruhina, ruhina, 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 kada ki bar ni, ba zan iya rabuwa da ke ba." Hawaye yake fita daga gefen idanunsa. Haka ya ci gaba da furtawa kalamai kala-kala, dan ni Tima ban san ma me yake faɗi ba, shi dai shi ya san me yake faɗi. Yana faɗi cikin sambatu, amma da ka gan shi zaka san cewa yana cikin yanayi ne na masoya. Firgita yayi tare da furta addu'a, yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tashi yayi zaune tsakiyar gado tare da lumshe idanunsa. Hakika duk sanda yayi irin waɗannan mafarki, yakan tsinci kanshi cikin farin ciki da son komawa ya sake ganin ta. Yash a koyaushe idan ya kwanta barci sai yayi mafarkin ta, wato ita ruhinsa. Aiman tun yana shekara 22 ya fara wannan mafarkin, wanda ya kasance babu wanda ya san yana wannan mafarkin sai amininsa, wato Munir. Shi ma dai sabida amininsa ne, sabida ya san ba zai iya ɓoye masa komai ba, kasancewa yawanci in suka yi tafiya ta business tare suke kwana. Tabbas hakan ya sa Munir ya fahimci hakan, ya ci gaba da tambayarsa me yake faruwa da shi. Haka ya sa Yash bai ɓoye masa komai ba, ya furta masa duk wasu abubuwan da suke damunsa na ganin ruhinsa cikin mafarkinsa. A kullum idan Yash ya tashi daga irin wannan mafarkin, yakan yi tunanin ina ma da a ce da gaske ne, saboda wannan ita ce ruhinsa, zai so ya kasance da mace irin wannan. Hakan ya sa Yash ya jima bai yi tunanin wata mace ba, bai yi tunanin aure ba, har sai sanda ya zo ya haɗu da wato Husna. Domin shi ganin da yake yi wa ruhinsa cikin mafarki ya fiye masa kowace mace a duniya. Ba zai iya taɓa haɗa soyayyarta da kowace mace ba idan dai har tana numfashi a duniya. Ruhin Yash ko mace ce wacce yake haɗuwa da ita, wacce macen da babu irinta. Shi tunda yake bai taɓa ganin mai halitta irin matarsa ba da yake haɗuwa da ita a mafarki, wato ruhinsa. Yash ya kasance yana mafarkin ruhinsa ne, wato cikin yanayi na auratayya a koda yaushe. Idan yayi tunanin haɗa ta da wata halittar, sai gani yake kamar zai yi saɓo, sabida ganin ta yake kamar aljana. Domin duk yadda zai yi tunanin ya haɗa halitta ko ta zarce hakan. Wani ɓangaren ko idan yayi tunani sai ya ce ko aljanu ne suka shafe shi. Idan ko ya tuna ai kullum cikin addu'a yake na neman tsari daga shaiɗanu, sai yayi ajiyar zuciya, domin addu'a ko makamin mumini. Wannan tabbas haka yake. Duk sanda yake tare da ita a cikin mafarkinsa, sai ta riƙa kiransa da suna kala-kala, amma ta fi kiransa da Ashfir, da Ashfir, ko kuma ta ce Ashfir ɗina. To ko menene shi oho, ni dai Tima ni ma ban san amsar ba. Tabbas tabbas ke ce ruhina Ashfir, ya ci gaba da furtawa ka, ba zan iya haɗa sanki da kowace mace ba, ke ta musamman ce Ashfir. Haka ya ci gaba da sambatu. Kiran waya ce ta katse shi, da yayi tunanin ko wace ce oho. Ɗagawa yayi, da ganin Husna ce. Ajiye wayar yayi don ya manta ko wace ce ma Husna. Sai da ta yi kira kamar three missed call, sannan tana kira na huɗu ya ɗaga wayar domin ya ji wa ke magana, domin shi ya tsani yana cikin shauƙin tare da Ashfir ɗinsa a ƙasa mishi tunaninsa. A gefen ta ko furtawa ta yi, cewa ta yi, "Baby, saura fa awa 2 jirgin mu zai tashi zuwa Najeriya, amma baka zo mun yi sallama ba." Waro ido yayi tare da tura bakinsa alamun ko wace ko menene oho. Can sai ya tuna Husna ce, domin shi ya manta ma da wacece Husna. Yace, "Baby, kiyi haƙuri, gani nan zuwa insha Allah." Ƙasa wayar yayi Tare da jan tsaki. Haka yayi sauri ya shirya ya nufi airport ɗin domin su je su yi sallama da Husna. Islam, Islam, Islam! Ta amsa da na'am Mommy. Wai ke me kike yi ne? Tun ɗazun ina ta kiranki. Ta ce Mommy, karatu nake yi, kin san yau nake son na ba da haddata. Tsaki ta ja. Ke wai kullum aiki hadda hadda hadda. Kin san fa yau ne daughter za ta dawo. Ki yi maza ki gyara mata ɗakinta kafin ta iso. Ta ce to Mommy, amma wallahi ban son ta dawo. Ban son ta dawo domin dawowarta wallahi matsala ce. Mutum sai shegen miskilanci. Ta ce to sannu uwata, ke zaki bani umarni kenan. Ta ce a'a Mommy, Allah ya huci zuciyarki. To masu sauraro, a nan za mu dakata a littafin mu kashi na biyu, sai mun haɗu a littafin mu kashi na uku domin ku ji ci gaba da labarin. Kada ku manta ku riƙa danna mana subscribe a Zafafa Hausa Novels domin samun zafafan labaran littafin Hausa. Kada ku manta ku riƙa danna mana like, wato da ƙararrawar sanarwa, domin samun sabbin shirye-shiryen mu a duk sanda muka ɗaura. Mun gode. Ni ce taku har kullum mai karanto muku Tima.